A kotu idan an je ana shari'a, alkali kan ce ma mutum ka rantse da Alkur'ani. To ya hukuncin wannan rantsuwa take?
Yansu da siffofin Qur'an ba na ranta da Qur'an da Allah ya sauka da shi, wannan ba wani abu.
Na'am. Na'am.
Dafawa shi ake cewa magabata ba su yi shi ba. To su kotu suna yi ne don barazana tsorata da mara gaskiya, amma ba shi ne rantsuwan ba.
Mara gaskiya sai ya ji ba zai. Na'am.
Rantsuwan shi in dai ya dafa bai magana ba, za a ce rantsuwa ba. Rantsi cewa na rantsa Ubangiji da ya sauka da wannan Qur'ani, wannan shi ne rantsuwa.
Amma yadda su suke ma hikima a kotun, akan rantsar da mutum kafin ya fara ba da shaida. Wani lokaci sai su ce to ka ce na rantse da kaza kaza zan faɗi gaskiya. To wani daga nan sai kuma ya kasa faɗan abin da ba gaskiya ba. An ɗauko shi za a ba shi ɗan abin goro akan yayi shaidan zu. Daga alƙali ya ce mishi ka ce ka rantse zan faɗi gaskiya. To in ya rantsan nan, to koya aka zo wannan ƙaryar ba zai faɗe ta ba.
Eh, ƙwarai. A malama su mutuwar zuciya ba abin da za a faɗa.
Suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da ya dame su. Wai akwai wanda suke kofan kotu aikin su ne a yin asar da shi.
Subhana.
Ina zuwa ka bashi naira shi mai sha Allah ka naira zai fara.
Sai a bashi kuɗin shi.
Ba a wajen faɗan ma.
To fa bai ma gani da ido ba.
Bai ma gani bai ci ba, a biya masa yin da ya shiga zai fada. Malam kuɗi ya kusa tu'ubat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza da mata a bauta ma kuɗi wala ba daɗi.
An kusan fara bauta ma kuɗi. Kai, subhanallah.
Lannan ina gida magrib ya yi haka zan kama ruwa wani wurin, shi wata mace take bi na, shi aka dakata da ita.
Mm.
In fito shi na ci menene, ita ce uwa marayaniya ce.
Mm.
An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba ta da abin da za ce a mai to na ce a hankura. Shi na hada ta da direba na je a bincika wannan. Suna tafiya shi ta direba ne saya. Ce ta shiga wani gida da aka yi mutuwa sabo.
Mm.
Shi ta zaga gaya masu cewa su hada kai. Su je ce ita ma nan take don a samu wani abu a raba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce wanda suke gina sun ce ai mun sai malam ba za mu cuce shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mace Dubai da ta sa abubuwa.
Mm.
Dukiya ka faɗa gaskiya mana da Allah na gaban ki me?
Mm. Na'am.
Ai aka muna da aiki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.